Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban ƙungiyar iyayen yaran Chibok ya ce kowa da kowa a garin yana murna bayan 'yan Boko Haram sun sako 82 daga cikin 'yan matan da suka sace fiye da shekaru 3 da suka wuce. BBC ta yi hira ta musamman da wasu tsaffin mayaƙan IS 'yan asalin ƙasashen Turai waɗanda yanzu ke son komawa gida, sai dai ba a marhabin da su. Masana kimiyya a nan Birtaniya kuma sun ce yanzu masu fama da cutar HIV za su iya tsammanin yin tsawon rayuwa daidai da sauran al'umma. Kwanaki 5 da suka wuce ne aka sako 82 daga cikin 'yan matan nan na Chibok da 'yan Boko Haram suka sace fiye da shekaru 3 da suka wuce. Likitoci sun duba lafiyarsu kuma sun gana da shugaba Muhammadu Buhari. Amma har yanzu da dama daga cikinsu ba su haɗu da iyayensu ba. Shugaban ƙungiyar iyayen 'yan matan na Chibok, Mr. Yakubu Nkeke, ya ga 'yan matan 82 har ma ya ɗauki hotunansu. Daga cikinsu har da 'yar ɗan uwansa, kuma shi ya riƙe ta tun tana da shekaru 4. To wakilin BBC Alistair Leithead ya gana da Yakubu Nkeke a Maiduguri akan hanyarsa ta zuwa Chibok domin kai ma sauran iyayen hotunan 'yan matan da nufin tantance su.
When I first saw her, she jumped.
Ina ganin ta sai ta yi tsalle ta rungume ni. Na riƙe ta muka riƙa tiƙar rawa. Ba ita kaɗai ba ce, akwai 'ya'yan 'yan uwana. A dangina kaɗai akwai yara bakwai. Kowane mutum a Chibok ya yi imani ba iyayensu ba kaɗai. Kowa na farin ciki da ceto sun da aka yi.
In Chibok, in fact.
So what's going to happen next?
To yanzu kuma me zai faru a gaba?
An ɗauki hotunan su kuma shugaban ƙaramar hukumar mu ya tafi da su Chibok. Ranar Lahadi zai bani na baiwa iyayen don su tantance 'ya'yansu. Lokacin da na isa Abuja, ministar kula da harkokin mata ta bani sunayen yaran da kuma na duba tawa rajistar ba wani kuskure, kuma na je wajen yaran na tabbatar da hakan.
What will the reaction be in Chibok?
To ya 'yan Chibok za su yi da jin labarin?
Jama'a sun yi murna sosai da jin labarin. Suna ta tururuwa zuwa gidana, iyaye da dama za su zo.
What about the 22?
To yaya sauran 'yan mata 22 nan suna nan lafiya?
Are they all well?
They are fine. Very seriously.
Suna nan lafiya, suna ci gaba da karatunsu. Kowane wata mu uku da iyayensu mukan je mu gansu. Abin da muke shiri yanzu shine a watan Satumba a mika su ga iyayensu.
What do they tell you about?
Me suka faɗa maka game da zamansu a ƙarƙashin Boko Haram?
Sometimes they cannot even
Sun ce wani lokacin ba sa samun abincin da za su ci. Akwai wasu su ma da aka aurar da su. Amma a cewarsu ba auren dole ba ne.
To them, it's not forceful.
What do you think about
Ya kake ɗaukar mayaƙan Boko Haram waɗanda suka sace 'yan matan?
The Boko Haram fighter present.
Mayakan Boko Haram na yafe musu, ni Kirista ne. Kai ni ina ma gode musu da suka saurari gwamnatin Najeriya aka yi sulhu.
Do you think that the negotiations
Kana ganin za a ci gaba da tattaunawar a sako sauran?
Ta wannan hanyar da ake bi yanzu, da yardar Allah za a sako su.
They will be released.
To a can Siriya kuma, dakarun da Amurka ke marawa baya sun samu gagarumar nasara yayin da suke shirye-shiryen kaddamar da farmaki akan Raqqa, wanda shine babban gari na ƙarshe da ya rage a hannun ƙungiyar IS. Sai dai yayin da IS ɗin ke wargajewa, mayakanta da dama da suka fito daga ƙasashen waje na ƙoƙarin komawa gida. Yanzu haka dai ana tsare da gwammai a arewacin Siriya. To BBC ta gana da wasu daga cikinsu. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Ƙungiyar 'yan tawaye ta Free Syrian Army na fatattakar da ƙungiyar IS. A arewacin Siriya ƙungiyar ta IS na rushewa. To sai dai me zai faru da mabiyanta, wato waɗanda suka tafi daga nahiyar Turai domin shiga ƙungiyar? Waɗannan sansanonin na fararen hula ne waɗanda ke cikin tsananin matsi, to amma fa suna cikin fargaba yayin da mayaƙan IS ɗin ke zaune tare da su. An ba mu dama ta musamman na shiga wani kurkuku da ake tsare da mayaƙan IS 'yan nahiyar Turai, waɗanda ba za a amince da su ba, don haka ana tsananin sa ido a kansu. An kama ɗaruruwansu, ciki har da wasu iyalai da ke ƙoƙarin komawa Turai. Muhammad Atalla da matarsa sun bar garin Nimes a Faransa domin shiga ƙungiyar IS. Ya ce shi bai tsani Faransa ba kuma yana son komawa can.
Abokina ne ya faɗa min na je na shiga ƙungiyar IS. Rayuwa a ƙarƙashin ƙungiyar akwai wahala. Ana yawan kai hare-haren bama-bamai. Ba abu ne da za ka yi fatan ya samu kowa ba.
Ba a buƙatar su a nahiyar Turai, hakanan kuma mayaƙan da ke da iko da wannan waje ba sa son zaman su a nan.
Su nauyi ne a kanmu, akwai mayaƙan IS masu ɗimbin yawa a nan arewacin ƙasar, kuma ba mu da ƙarfin kula da su.
Idan muka samu ƙarin taimako daga ƙasashensu a Turai, da yawan 'yan ƙungiyar IS za su dawo su miƙa kansu.
Daular da IS ta yi iƙirarin kafawa na rushewa kuma tana rasa mayaƙanta. Ƙungiyar 'yan tawaye ta Free Syrian Army ba za ta iya ajiye su na tsawon lokaci ba, don haka mayaƙan IS da ke da haɗari ba su da wajen zuwa in banda su koma gida.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To wasu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Somaliya Muhammad Abdullahi Muhammad ya ce ƙasarsa tana da wata kyakkyawar dama ta buɗe wani sabon babi a tarihinta. A wani jawabi da ya yi wa wani babban taro kan Somaliya a nan London, ya ce ya ƙudiri aniyar kyautata rayuwar 'yan Somaliya. Prime Minister Theresa May ta ce Birtaniya za ta horas da ƙarin sojojin Somaliyan a yaƙi da mayaƙan Al-Shabaab. Gwamnatin Saudiya ta umarci ma'aikatunta da su fara sallamar baƙi daga aiki. An yi amanar cewar akwai baƙi kimanin 75,000 da ke aiki a sassa daban-daban na ma'aikatun gwamnatin ƙasar. Saudiya dai na so ne ta maye gurbinsu da 'yan ƙasarta a cikin shekaru 3 masu zuwa. Masu bincike a nan Birtaniya sun ce masu ɗauke da ƙwayar cutar HIV yanzu za su iya tsammanin yin tsawon rayuwa daidai da sauran al'umma. Sakamakon binciken nasu dai ya nuna cewar an samu ƙaruwar shekaru 10 a tsawon rayuwar da suke tsammanin yi tun bayan da masu fama da cutar suka fara samun magungunan rage raɗaɗin cutar a Birtaniya shekaru 20 da suka wuce. Ga dai Isa Khalid da ƙarin bayani.
Cuta ce mai kisa kuma ba ta da magani.
Tallace-tallace masu tsoratarwa na gwamnatin Birtaniya a shekarun 1980 kenan, waɗanda ke gargaɗi game da haɗuran ƙwayar cutar da ke haddasa ciwon AIDS, sannan suke buƙatar mutane da kada su mutu a cikin jahilci. Jonathan ya san yana ɗauke da ƙwayar cutar HIV a 1982, bai tsammaci zai kasance da rai har zuwa yanzu ba. A halin yanzu yana da shekaru 67, yana rayuwa cikin lafiya da jin daɗi.
Ban taɓa tunanin cewa zan kai shekaru 40 ko 50 ko kuma 60 ba. Don haka kasancewa mai karɓar fansho abu ne na jin daɗi. Na kasance na yi sa'a ƙwarai da gaske.
Maganin da kan hana wa ƙwayar cutar HIV bunƙasa ya taimaka wa Jonathan da wasu miliyoyin mutanen. Waɗannan magungunan masu dakushe kaifin cutar sun kasance masu sauƙin samu a Birtaniya a cikin shekaru 20 da suka gabata. Masu bincike na Birtaniya sun ce matashi mai shekaru 20 da ya soma shan maganin dakushe ƙwayar cutar ta HIV a 'yan shekarun da suka wuce zai iya yin rayuwa a halin yanzu har ya zuwa shekara 73. Mace kuma a halin yanzu za ta iya kai shekara 76. Ana dai fatan sakamakon binciken zai ƙarfafa wa duk wani da ke da haɗarin kamuwa da HIV ya je a yi masa gwaji. Ko da yake wasu mutanen har yanzu ba san cewa suna ɗauke da ƙwayar cutar ta HIV ba, kuma hakan na nufin ba sa samun alfanun da ke tattare da shan magani da zai taimaka musu su ci gaba da rayuwa cikin lafiya har zuwa tsufansu.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka Manchester United na fafatawa da Celta Vigo a zagayen semi-finals na gasar cin kofin Europa. A halin yanzu dai Manchester United na da ci 1, Celta Vigo na nema. Manajan United ɗin Jose Mourinho ya ce wasan shine mafi mahimmanci a tarihin club ɗin. A wani wasan kuma Lyon na karawa da Ajax. A yanzu dai Lyon ɗin na da ci 2, Ajax kuma na da ci 1. Shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino ya yi watsi da abin da ya kira labaran ƙarya da kuma kakausar sukar lamirin FIFA sakamakon korar da hukumar ta yi wa wasu manyan jami'anta biyu masu bincike a kan yaƙi da cin hanci. Mr. Infantino ya yi furici ne a wani babban taron hukumar ta FIFA a Bahrain. To a wasan tennis kuma an fitar da Andy Murray, wanda shine na ɗaya a duniya, daga gasar Madrid Open. Dan Croatia Borna Coric ne ya doke shi a zagayen kusa da na quarter finals. Yanzu dai Coric ɗin, wanda shine na 59 a duniya, zai fafata ne da Dominic Thiem na Austria a zagayen quarter finals. To ƙarshen shirin kenan ne, Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima.